Masu sauraron wannan tasha tamu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahmad Tijjani Lawal a cikin shirin Gyara Kayanka. Shiri wanda bisa al'ada mukan yi nazari akan muhimman al'amura na addini da rayuwa da kuma yadda za mu yi ƙoƙari mu gyara yadda muke tafiyar da rayuwar tamu a bisa doron tafarkin addinin Islama. Kamar kodon lokaci, Dr. Lawi Shaka Abubakar Atiku shine muke tare da shi a cikin shirin. Dr., barka da shigowa cikin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun yi magana ne ko kuma mun yi magana akan attauba take a tuba, kuma dama darasin a jere yake, muka dinga jero shi. To amma mun yi magana cewar idan Allah ya kawo mu wannan mako, za mu ajiye wannan darasi namu na attauba, za mu taɓo wani daga cikin muhimman al'amura wanda suke tunkaro mu na yau da kullum. Bi ma'ana muna cikin wannan kwanaki guda 10 wanda kuma insha Allahu za a yi Arfa ranar Alhamis, sannan sallah ta layya, Idul Adha, za ta zamo ranar Juma'a idan Allah ya kai mu. To shine dai muka magana akan, tunda aka maka mu ba mu aikin hajji, za mu taɓa ita kanta layyar da kuma yanayin sallah ɗin, da fatan Allah ya mana jagora.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Muna matuƙar farin cikin sake dawowa cikin wannan shiri wanda muka ake ƙoƙarin faɗakar da mutane gyara kayan yinsu wanda kayayyakinsu wanda aka ce yafi sauke mu raba, in ji Bahaushe. To kamar da malam ya bayani, muna kan tauba, to kuma gashi sallah ta karatu, kuma waɗanda Allah ya sa za su yi aikin hajji suna can suna ta yi, wanda Allah ya ciyar suna can ƙasar, kamar yadda hukumomi na ƙasar suka ce sai wanda yake can zai yi.
Wanda yake can ma 10,000 a karon kallon.
To.
Bisu alhazan Kano na bara.
To Allah ya sa haka ne fa alheri. Kuma Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ladan da za su samu mu da muke nan da mu je ba, Allah ya sa mu ma mu sami ko wani ɓangare daga ciki. To kamar yadda aka sani, layya muhimmiya ce a cikin abubuwa na addinin Musulunci. Layya ta samo asali ne idan za a koma baya daga shi kansa aikin hajjin. Kamar yadda aka sani, ba tarihi za mu ɗauko na cewar ita Makka ga yadda take ba ko ga yadda take, amma dai wuri ne wanda Allah ya sa shi mai karɓuwa tun ma kafin Musulunci. Mutanen ƙasashen Laraba gaba ɗaya da mutanen Farisa da sauransu gaba ɗaya suna ganin girman wannan wurin. Shi yasa dalilin da suke ganin girman wurin, Allah ya aje ɗakinsa a wurin don duk addinin da suka gabata waɗanda suke tun zamanin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo ya ɗaukaka wannan ɗakin, wa iz yarfa'u Ibrahim alqawaida min albayt Ismail kama taqabbala minna innaka antas samiul alim. Dukkan su dai sun ɗau cibiya ce ta girma, ta ci gaba, ta duk wani abu da ya taso can za su haɗu. Wani taro za a yi, za a zo a haɗu a ƙasar Hijaz da Makka. To lokacin kowanne kwaso shirmansa, wani yana da wani sarki ya mutu shekara kaza, ko suna da wani babba an haife shi lokaci kaza, in za a yi birthday ɗinsa can za a tafi. In tuna da shi za a yi, sai a tafi can. Ai waɗannan abubuwan sun ji cewar akwai abubuwan da aka yi a Mina ko Arfa ko wani abu, amma duk abin ya rikice musu. Kowa sai je abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama, a watan da ya ga dama, kuma abin da ya ga dama za a je a yi. Waɗansu je su yi a tsirara, waɗansu kwana 2, waɗansu kwana 3, waɗansu kaza, waɗansu kaza.
Sai ba da
ba takamaimai aikin Yawwa.
da ba takamaiman ranar da za a yi.
To shine Allah da ya zo, Annabi Ibrahim ya zo, Allah ya koshi don ya gyara waɗannan abubuwa. Ya yi iya abin da ya yi, ana nan, ana nan, abubuwa suna tafiya har dai zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo. Da ya zo shine Allah yake faɗa cewa alhajju ashhurun ma'lumat na farko kenan, faman farada fihin alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. To kuma da yake addinin Musulunci shi addini ne wanda yake baya kashe abu dan ba shi ya kawo ba, yana duba abu yanda yake kyansa sai ya tabbatar da shi, wanda mara kyau kuma ya kau da shi. To da aka zo addinin Musulunci da Allah ya aiko, sai ga abubuwa da yawa waɗanda dama Annabi Ibrahim shi hanifi ne, wa ma kana minal mushrikin. Abubuwan da Annabi Ibrahim ya yi, sai Allah ya tabbatar da su a wannan. Sai Allah ya ce to abin da Allah ya tabbatar addinin Musulunci cewa shi hajji waɗansu watanni ne za a yi, kuma ba abu za a zo a yi shirme kowa ya zo ya abin da ya ga dama ba.
Shine aka koma kan abin da Allah umarci Annabi Ibrahim ya ce wa azzin fin nasi bil hajji atuka rijalan kullu zamirin
yatina min kulli fajjin amiqin
liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah ala fi ayyam ma'lumat ala, kamar dai yanda aya ta zo har ƙarshen ta, min bahimatil an'ami kulu minha wa atimul ba'is al faqir. Allah ya ce to ga abin da za a yi in an zo, ba wani za a ambata ba, Allah za a ambata. Kuma an zo ga abin da za a yi, ga ka'idar su, duk da yake ba lokaci ne na mu faɗi wannan ba saboda za mu faɗi ta layyar aka dai ajiye ka'ida, saboda addinin Musulunci addini na rahama. Idan an duba rukunansa guda biyar ɗin nan, guda uku ne wanda Allah ya sa tilas, idan mutum bai yi ba to shi ba musulmi ba ne. Akwai guda biyu kuma wanda sai mutum na da iko, shaida tashahudi kamar yadda malam ya faɗa, da sallah da azumi. Wannan ko mutum ya yake su ma da ka'ida, akwai lokacin da in sun wuce sun kubce wa mutum, Allah ne masa gafara saboda rashin lafiya ko gazawa ko hauka ko wani abu dai. Amma aikin hajji, saboda Allah ya ga cewar wuri za a tafi mai nisa kuma sai da iko, sai da mai, sai ce man istata'a ilaihi sabila. Haka zakka, sai mutum na da kuɗi, sai Allah ya ce wanda yake da kuɗi shi zai zakka. To a aikin haji da Allah ya kawo ce a tsara shi ga da za a yi, sai ce to idan an zo aikin haji manufarsa a haɗu, wannan ya ga wannan, wancan ya ga wancan, mutumin Masar ya ga ɗan Najeriya, ɗan Ghana ya ga ɗan China, ɗan sa Afirka ta Kudu ya ga ɗan Ingila, a haɗu a tattauna ya za a yi, me za a yi, ya za a yi tattalin arziki, ya za a yi.
Liyashhadu manafi'a
lahum summa liyaqdu tafasahum wa liyufu nuzurahum. Kaga an ce yaqdu tafasahum, mutum ya je biya bukatarsa, ka je ka kulla, za a kawo maka yadi, za a kawo maka kaza, kai ma ka kai kuka, ka kai, wani ya kai daddawa ma, wani ya kai ba abin da ba a kai ba. Shi sa ga saboda wannan abin da Allah ya faɗa, shi sa har yanzu su Saudiya hukumomin su ba su hana irin waɗannan abubuwan mutum da nasi ne na Qur'ani. To sai Allah ya ce to hikimar kuma mutane su taru a garin mutane, kada zo su tashi su bar su a bushe. Sai aka farlanta wannan abin da Annabi Ibrahim ya yi, wanda ya nuna gyara tsakani da Allah, gyara kayanka tsakaninka da Allah. Shine a yi wannan yanke-yanken na naman, mutanen gari su wadata, wanda suka zo su wadata, kuma ba a ce a siyar ba, ba a yi kaza ba, gashi nan.
Yanka an karɓar kalla su kaga hawa biyu. Tunda to aka kalla za a yi na alhazai waɗanda suke da kuma mutanen Kaga.
Da mutanen gari. To abin da yasa na ce zai ya nuna abin da mutum gyara tsakaninsa da Allahnsa. Annabi Ibrahim alayhi salam mafarki yayi yana yanka ɗansa.
Inni ra'aytu anni azbahuka.
Azbahuka, sai ya abati fa'al ma tu'mar.
Fa'al ma tu'mar.
To ya yi mafarki.
Insha Allah min as-sabirin.
Saboda mafarki na annabawa daidai yake ko kuma ya wuce ma irin mafarkin mu na farke, su gaskiya ne da abin da suka gani. To gaskata Allah da gyara mutum tsakaninsa da Allah. Yanzu wani in yi mafarki aka ce ya yanka wani katon sa da ya kiwo shekara 3 ko 4, in ya tashi shuru zai yi Sai a rigima.
Sai a rigima.
To amma shi mafarki an ce ya yanka ɗansa Ismail, wanda magajinsa ne. Sai ya gaya masa ya ce, ya ɗana, ni na gani an umarce ni in yanka ka. To shi kuma Annabi Ismail, ka ga biyayya ta ɗa da uba, kuma da sallama al'amarin Allah, sai ce abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min sabirin. Dan ma ya tabbatar cewar da gaske yake yi kuma ya yarda da abin da aka ce a yi din, sai ce satajiduni insha Allah min sabirin. Shi ne waɗansu malaman tafsiri suke cewa wannan da ya ce satajiduni insha Allah min sabirin, shi yasa abin da ya faru
daga cikin masu haƙuri.
Ba kamar yadda abin da ya faɗa ba.
Da kansa ya mai da lamarin ga Allah.
Satajiduni sabiran wala a'si laka amra.
Wala a'si laka amra.
To shine Annabi Ibrahim, kamar yadda aka gani cewar wurin jifan shaidan ya kama ɗan nan nasa zai je ya yanka, a hanya sai shaidan ya bullo masa cewar yanzu ɗan nan naka zaka je ka yanka. Saboda sallama Annabi Ibrahim da abin da Allah ya ce ya yi, sai ya ɗau tsakonkwani ya jefi shaidan. Aka sake gaba wuri uku nan da ake jifa dai, game da malamai suka faɗa, ko da ke waɗansu malaman sun faɗi wani abu daban, amma dai abin da mutane malamai suka fi faɗa shine yanda shaidan ya bullo masa ya jefe shi ɗin nan har ya kai inda zai je ya yanka wannan nan ɗan nasa a Mina. Ya je to wurin kwantar da shi ya ɗauko wuƙa ya yanka shi. Sai Annabi Ismail ya ce, baba, Samu wani mai yanki ka ɗaure min idanuna don ka zo yanka ni, mu haɗa ido da kai ka ji tausayi na. Ka ga miƙawa Allah lamari.
Da shi sa Allah ya ce wala ma talla fil jabali.
To kaga
ya miƙa shi, ya yadda za a yanka shi, shi
ma ya yadda yanka. To sai Allah kuma wadda fadainahu bi dhibhin azim, sai aka ɗauko, aka tura mana mala'ika ya ɗauko wani rago ƙatoto, aka kawo shi, aka ce ya Ibrahim, ka yi abin da muka ce, kasa da ru'ya, ka zama kana tabbata kai cikin mutanen Allah ne, ka tabbata cikin waɗanda na yadda da su, ga sabki ɗan naka, ga kuma wannan abin. To daga nan aka sami in alhazai sun je sun yi aikin haji, sun zo wannan mashaa'ir ɗin, sai wannan yanka, su jefi shaidan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi mecece layya, ya ake yin ta, kuma menene girman ladan layyar. Layya dai ana yin ta ne asali gaba ɗaya a yi ta don zatin Allah. In za a yanka, kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama aka ce a yanka rago, raguna manya masu ƙiba, masu ƙaho, masu kaza, ya ce wannan ya yanka nasa dai, wannan kuma na al'ummarsa. To amma duk da haka in mutum na da iko.
An yanka mana.
An yanka mana. Manzo Allah, to kaga kar, amma kar mutum ya laɓe ya ce fa ni tunda ina da kuɗi, ai babana annabi ya yanka mun, ni ba zan yi ba. A'a, kana da iko, wancan ya yanka maka kana ciki, wannan kuma ka yi bi umarni, sai Allah ya ƙaro arzikin ka, sai ka sake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewar jinin da yake zuba a na layya in an yi, shi ma wani abu ne wanda yake da mutane sun san ladan da suke samu da darajar wannan jinin da yake zuba daga cikin dabbar da aka yanka, da sai su nemi cewa su fatan duk kowace rana ko duk kowane wata ya zama layya za a yi, saboda wannan ladan yankan da suka yi na jinin da ya zuba. Sannan da sun san cewa duk jinin, duk gashin da ke jikin abin layyan da suka yanka, shi ma ƙirga musu lada ake yi, da sai su so cewar kowane wata a yi layyan. Shi yasa aka ce to in an kayi layya don Allah ka yi, bai halatta ka sayar da ita ba, ko ka ɗau wani ɓangare, kamar yadda waɗansu suke ce to malam yanzu za ka min fiɗa.
Nawa zan biya ka?
Nawa zan biya ka? To naira dubu.
3,000. To zan baka kai da kafa.
Kai da kafa ko fata.
Ko fata.
Wannan abin da ka bayar na fakirai ne, na mutane ne. In ka ga dama, kamar yadda wani malami yake faɗa, ake cewa in ka ga dama sai ka ce in an yi fiɗa ka rabar, ka rabar duk naman, sai ka ɗauki aka shiga gida da kurada, ka yi sadaka ko ka yi sadaukar da abin nan. Ko kuma in ka ga dama an feɗe, mutane sun taru suna jiran ka ba su riƙa, ka ce to almajirai Allah ba ku haƙuri, ni zan ci da iyalina. Duk wanda kai ya yi daidai. Haka wani malami ya faɗa, ya ce in ka ga dama sai ka sadaukar.
Amma karon kala ina wancan da ake cewa aka sa kashi uku?
To ai shi
a ci kashi ɗaya a iddikhari, kashi ɗaya ba ana ajiye shi.
Shi inda ya tafi kenan, cewa wai in ka ga dama sai ka sadaukar da shi, ka shiga da kurada da wuka gida, mutane su ga kayi layya, ka shigo da gida, to uwar gida Uwar gida ya haƙuri.
haƙƙin mutan gida.
A to shi a iya tunaninsa kenan. To kaga amma Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ba mu umarni, mu ci, mu sadaka da shi,
kuma
tsuminsa kuma mu baiwa makota waɗanda ba su yi ba. Idan dai da makocinka ka san bai layya ba, kai za ka yi, ba za ka ba shi naman ba, to kar ka soya naman ya ji ƙanshin naman.
Wane mutum?
Kar ka soya naman yadda zai ji ƙanshin ba za ka iya bashi ba, ko kuma ka yanka a gabansa yadda ba za ka iya bashi ba. To saboda haka ita layya wata aba ce muhimmiya wacce take ta samo asali kamar yadda aka faɗa daga Annabi Ibrahim alaihi salam. Kuma gashi an faɗi dai dalilin da ya sa Annabi Ibrahim ya zo yanka ɗansa, Allah ya kawo masa rago. Daga nan muka samu wannan abin da ake faɗa layyan na ake yi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye mana wani lada ɗin gime mai a lahira, ya ajiye mana wata daraja aljanna dalilin wannan layyan da yake. To amma kafin a je a lokacin layyar, duk da cewa ba ma aikin hajji, ya kamata mutane su sani akwai wani abu kuma da ake yi shi ma na lada kafin ranar layyar, shine ranar Arfa. Mu da muke nan, shine azumin Ranar Arfa.
ranar Arfa.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, an samu daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya faɗa ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya sallah raka'a biyu ranar Arfa, ya karanta a kowace Kowace raka'a ya karanta Fatiha da kafa uku. To kowace Fatiha zai karanta da bismillah, karanta da bismillah rahman rahim, ya karanta ta, ya cika ta da amin. Bayan kuma ya karanta Suratul Kafirun kafa uku, Qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu kafa ɗaya, ko kuma kowace guda ɗaya karanta da bismillah ɗaya. To idan Ubangiji su idan yayi wannan, Allah zai ce da mala'iku, ku shaida.
Wato ita kuliya ɗin kafa uku, ita kuma qul huwallahu
kafa ɗaya. Mutum zai karanta raka'a biyu, kowace raka'a ya karanta Fatiha kafa uku.
Kuma Fatihar
Kowace Fatiha zai da bismillah, ya cika ta, kuma kowace zai cika ta da amin. Sannan ya karanta qul ya ayyuhal kafirun kafa uku da qul huwallahu kafa ɗaya. A duk lokacin da zai karanta kowace ayatul qul ya ayyuhal kafirun zai ce bismillahir rahmanir rahim.
Kowace da basmala.
Kowace da basmala, da qul ya ayyuhal kafirun da qul huwallahu din.
Wato gaba ɗaya har Fatiha, duk abin da zai karanta kowace ta yayi mata basmala.
Sai mata basmala.
Fatiha ita ma guda uku nan sai an yi basmala a kowace, a farkonta da amin ɗinta an cika.
To
idan qul ya ayyuhal kafirun da basmala, ita ma qul huwallahu da basmala.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum yayi wannan, Allah zai ce da mala'ikunsa, ku shaidawa ne na gafarta masa.
Ranar Arfa.
Ranar Arfa kenan.
Kafin rana ta faɗi.
Kafin rana ta faɗi. To kuma idan mutum ya samu ranar Arfa ita ma ya azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a ba shi lada na dubunnan waɗanda suka yi aikin haji. A taƙaice kenan wannan guda ɗaya, akwai alada iri-iri da ma'aike faɗa. To aka ce mutumin da ya je aikin haji bai yi abin da aka ce kar a yi ba, bai yi barna ba, bai fasikanci ba, raja amin zunubihi kai wa waladatu ummuhu. To wanda ya samu, aka ce dubunnai, in muka bar shi a wannan kawai ya isa, saboda ba lokacin da zamu faɗa. To kuma akwai addu'o'i da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda mutum zai riƙa yi a ranar Arafa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da aka samo daga Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aktharu du'a'i wa du'a'i al-anbiya'i min qabli bi Arafa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuran. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri. Allahumma inni a'udhu bika min wasawis sadri wa fitnatil qabri wa shatatil amri. Allahumma inni a'udhu bika min sharri ma yaliju fil layli wa min sharri ma yaliju fil nahari wa min sharri ma tahabu bihi riyahu wa min sharri bawa'iqid dahr. To mu da muke nan da mu je Arfa ba, muka yi azumi, muka waɗannan salloli.
Sallah raka'a biyu ce.
Raka'a biyu.
Garaɓasa.
Ga addu'a da ma'aiki ya faɗa, saboda abin da yasa ake yi saboda girman ranar Arfa din. A banza Allah sallallahu azumin da muke kamar muna raka su alhazai da suke can ne, mu da bamu samu mun je ba. In kai sa'a sai Allah ya sa ka cikin ladan waɗannan alhazan. To saboda girman ranar Arfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu daga Jabir radiyallahu anhu, ya ce manzo Allah ya ce idza kana yawm Arafa yanzilullahu ta'ala fi ila dunya fayubahil hajjal mala'ika fayaqulu lahum azza wa jalla ya mala'ikati unzuru ila ibadi kaifa ja'u li min kulli fajjin amiq shu'usan gubran. Zai dai alfahari da Ubangiji zai nuna alhazai da suka je ga sunan sun zo cikin abu, gashi nan wani ba riga.
Ko wannan ya isa a yi nadama a kuma ji zafin abin da zai faru bana, tun da ganin ga 'yan mutanen da za su yi Arfa da.
To mutanen za su yi arfan ga su.
Allah yana alfahari da yawan mutanen da suka taru, ga sunan sun zo ba kowa, kowa ya haƙura ya koma cikin kyalle, farin kyalle ba.
Wani ma bai san da zai ɗaura kyallen ba.
Haka ake ta fama ai akan kalla.
Amma albarkacin abin da suka je yi, Allah zai yi alfahari da su a cikin mala'iku, ya ce ya gafarta musu saboda baƙina ne sun zo. Kuma ya zama wajibi akan wanda aka zo bakunta a wurinsa ya girmama bakonsa. Kuma Allah ya ce da mala'iku, ina shaida muku cewar wa'annan mutane kaɓakin da zan ba su shine aljanna. Manzo Allah haka ya faɗa, ya ce aljanna Allah zai ba su.
Don haka muna kira ga waɗanda suke nan wanda ba su tafi aikin, muna kiran mu gaba ɗaya mu tsaya mu yi waɗannan ayyuka.
Muna kira Azumin Arfa din mai wannan nafilar, sauran yin addu'o'i a ranar
Kashe gari kuma ga layya nan.
To aka magana ita layyar, kamar misalin za ka ga yanzu mutane wasu sun shagala da yanayin dabbobin, kamar ladan su yadda yake tahowa.
To ai shi abin da ake, to ai abubuwan ne yanzu kaga abubuwan sun zama.
Tunda na ga a Arfa dai in mutum yana can aikin hajji zai yi layyawa shegari, an fi so ya yi da raƙumi.
Saboda yawan jama'a.
Yawwa.
Nan an fi so kana gida ka yi da mai daɗin nama, ka fara da kan akuya, rago, sannan aje sa, sannan aje raƙumi.
Mu a nan yanzu in za a yi layya a nan raƙumi ne a ƙarshe a wajen lada.
To a wajen lada, to kuma mutane yanzu kaga tilas sun haƙura sun koma raƙuma.
Wala talaucin ne yasa ake koma raƙumi.
To Allah ya yalwata mu.
Amin, saboda sai a ce ai raƙumi ya fi nama.
Ya fi nama.
Eh, duk shi ne wannan duk.
To yanzu in ka auna kuɗin rago biyu.
Amma kuma a sha kuɗin itace, dan kullum rigima ake da su masu suyar.
Eh, to amma ya fi sauƙi wurin rarraba jama'a. Yanzu idan aka auna kuɗin rago guda uku.
Akan kallon za ba jama'a ba su bai daɗi mana.
To ai kuma ba zai isa ba.
Eh, sai a bayar gwargwadon yadda ya samu.
Yanzu wani aka bashi, aka yanka raƙumin nan, aka ɗau nama kamar kilo 10 aka bashi. Kaga in an yanka rago wataƙila ba zai samu rabin kilo ma zai samu. Rabin kilo 10 nan ko sai a je a ta washasha, uwar gida ta ci, shi ma har ya ba wani, sai ladan ya ai darura ce, a darura tubihul mahzurat. Amma dai kar a riƙa laɓewa, mutum na da ikon da zai wancan.
Yau to ai akan kalla wannan ne yake faruwa yanzu, shi ma mai ikon yin su ce shi ma raƙumin za a nemo masa.
To haka ne, to kuma wannan
Da kamar yana aikin hajji ne ce a nemo raƙumi, to kaga yana isa wannan.
Can Allah yana nuna saboda yawan jama'ar. Kuma mutanen gari da aka je garin su.
So da haka a yawaita musu.
A yawaita musu. Kuma dan a nuna yaba, yanzu mutanen Saudiya an kaje ka ai komai yadda kake da su kaya ba musu, da a ce mutum miliyan 2 za su taru a wuri ɗaya ko uku. A ce wurinka aka kawo su garinka, kar ka ba su abinci, kar ka ba su wurin bacci, kar ka ba su mota. Abin da ake so kawai ka ba su wurin da za su tsuguna in sun ci abinci su yi tsarki kawai. Aka ga an haɗa kawai.
kama ruwa kawai da wajen Tsugunu aka makalla.
An haɗa mutum da
Kuma babban abin shine duk a zagayen waje ɗaya. Wajen da ya fi kilomita 10 ba duk mutanen da su.
Eh, kuma a yi a gama ba wanda zai ga wata ƙazanta.
Babu.
Kuma har mu dawo muna sha'awar mu koma. Shi yasa muke kira ga kanmu mu kiyaye abubuwa irin wannan, in mun je can mu nuna hali na gari ko mu koyo kishin ƙasa mu dawo. Yanda kake tafiya kana zuwa wata ƙasa Dubai ne.
Mu ana aka maka layyar tamu ai mutane ya kamata su lura da muhimmancin tsafta. Da yanzu wani abu ake yi da kowa in an zo a unguwa sai a tare a layya, kowa sai ka ƙofa gidansa jaga-jaga da ƙazantar dabbobi.
Wani ma
a share, a wanke jinin, a gyara wajen.
Wani ai shi na ganin wannan shine zai nuna isassa, ya nuna ya Layya da yawa.
Ya yi layya? Ta yi layya ta tafi yake.
To kaga shi ai tsafta tana ƙaro arziki. Yanzu duk tururuwar da muke zuwa irin su Dubai nan ba tsafta ce ta jawo ba, ka ga abu ya burge ka, ka ga kana sha'awar ka zo ka ce zo mu tafi Dubai.
Haka.
Ai tsafta ka gani da tsari da komai akan ka'ida.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu wane ne zai zo yan kura ko bata ya je ce da wani dan uwansa zo mu koma?
A in yi je daga nan shikenan magana ta.
To saboda haka yana da kyau mu kula da abubuwan da ake musulunci tsafta ne, tsari ne, shi yasa aka kawo nan daki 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 a yi
Mutane duk abin layya a tare da abin da za a ba wa mahauci na haƙƙinsa na abin da
Ita kanta ibada daki daki, ka yi tawaful qudum, ka je ka yi ka yi
lalle lalle a fitar da abin da za a ba wa makota waɗanda ba su da shi.
Ai daman cewa aka in ma ba za ka iya bashi ba to kakka yi nama, kakka soya naman ya ji kanshin sa.
Ai wajibi ne ma a yi layyar a fitar da na sadaka a ciki. Yawwa, akalla a kasa kashi uku, a kashi sadaka da kashi ɗaya.
Wani sa'in wayo ake yi Allah har zakan nan fa sai ga mutum ya fitar da miliyan 100. Sai duba wani abokinsa mai miliyan 500 sai aika masa miliyan 20 ya ce wa ba yara. Ba haƙƙinsu ba ne. Allah ya faɗi a Ƙur'ani mutanen za a ba zakka, inna mal sadaqatu lil fuqara'i wal masakina wal masakini wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubihim wa fir riqabi wal gharimina wa bin sabil wa fi sabilillah. Mutum takwas ɗin nan aka ba da sadaka, ba su aka ba ba. To kawai san rai
Ka dai ba shi dai kawai.
An bayar kawai.
Tsakanin ka kai da shi. Ta wani iya Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Allah ya karɓi ayyukanmu.
Amin.
Allah ya nuna mana lokacin. Allah ya sa mu yi cikin lafiya da imani da kwanciyar hankali. Allah ya tsare ƙasar mu baki ɗaya.
Shugabanninmu Allah ka ganar da su, kai musu jagoranci, su ma mabiyan gaba ɗaya Allah ka ganar da mu baki ɗaya, ka samu bi irin tsarin da aka zo da shi wanda yake zai taimaka wa musulunci da musulmi da kuma al'umma baki ɗaya. Malam, muna godiya, Allah ya Madadin Dr.
Alhamdulillah.
Lawi Shekau Bakar Atiku.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Ya mutu jallar da na sha na gabatar nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
إلا أن يكون متيما خليفة غرام بالنبي مهيما.
عليه صلاة الله ثم السلام صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
أبيت بليل تم شاران منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما.